Lalle ma kan uban nan, lalle ma mutumin nan. Cabɗi. Wata ma shi ya bayi kai shi ke ni ban da ajiya, Samira na, tukunya na, kuɗaɗe na, Samira na tun aure ka ɗauka ka ja kai mai gongon. Ka sai da mishi ɗan kuɗaɗe na ƙarƙashin fulo na ƙarƙashin katifa, na gaji, abin nan ya ishe ni wallahi. Bari in je in duba tsawon ajiya na in gani. Kai, bari in je in kulle gidan makarin kan ma ya zo ya fita. Ban sani ba, zai iya guduwa, bai sani ba, mutunci gare shi ba.
Lalle ma akwai rainin wayo wallahi. Wallahi akwai rainin wayo. Ta za in auri mata tun tana yarinya, karamar yarinya. Wai sai yanzu ne ma za ta ce za ta wannan yaro na ma ya girme ta. Wallahi kuma zan yi, wallahi sai dai a yaƙi. Wallahi sai dai a yaƙi, amma ina zuwa zan mamaye ta, in ɗauke taɓarya in ɓoye, kuma in ɗauke wuƙa in ɓoye. Eh, tabbas ni jarumi ne wallahi.
Dawo, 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 ina zaka je?
Ah.
Ba ni, ba ni, ba ni, ba ni kuɗi na, ba ni kuɗi na. Ba ni.
Wani kuɗin?
Na gaji, kwanuka na, Samira na. Ka Samira tun aure? Idan zaka bi shi ne wannan zaka bi shi jahannama. Ka san Allah sai ka an so ni.
Subhanallahi, shari yake mu?
Wane ni shari? Ba ni kuɗi na kawai, ba ni.
Sai na ga miki gidan nan fa a dinga kulle shi. To ina jin jiya ne da muka bar shi a buɗe yara suka zo suka ɗauke shi.
Sai ka kwashe ni.
Tukwane.
Ka bani kuɗi na.
A kuɗin cefa ne.
₦50?
Eh, a ɗan sarrafa.
Me rai da shi ana magana kuɗi na da ka ɗauka nake magana zaka bani. Ba ₦50 kuɗin cefa ne ba.
Ba kyau da shari. Ba kyau, kalli mijinki. Ki mai shari.
Ba ni kuɗi na.
To tun da dai kin gane yadda za a yi. Wala ya ɗauka ne in je
Kai ne.
nan siya mana makulashi gashi.
Ina sauran?
Eh?
Sauran na ce.
Wani da tana baki.
Sai ka bani tunda ba naka ba ne.
Allah duk ran da muka haɗa a mafarki. Wallahi aka haɗa mu aka ce kokuwa dambe, wallahi sai na maka ki da ƙasa.
To ka bari sai an haɗa a mafarkin. Amma yanzu a zahiri ban kuɗi na.
Sai na baki dole.
Eh, ka je ka haɗu su gaba ɗaya. Ina sauran?
Ba kin samu wannan ba.
A dai sake hali. Halittun na ƙuruciya har yanzu baka canja ba.
Waye ne bai
Har ba ka nemo naka ba sai dai in nema ka kwashe.
Waye ne bai sata ba?
Wallahi ni dai ban yi ba.
Satan nama.
Ka dai sake hali. Wallahi ka sake hali. Wannan fa ba rayuwa ba ne.
Eh, an ji.
Kai sai dai a nemo ka kwashe? Baka da zuciya?
Ai ma ba sata ba ne.
Za ka wuce ko za ka wuce ka wuce. Rashin zuciya, ina amfani rashin zuciya. Ni Allah ba ni kuɗi.
Eh?
Oh, Humaidat, Humaidat.
Malam Kebi.
A jama'a.
Tunane.
Lafiya da wallahi.
Ina zuwa haka da takardu fal a hannu?
Kai ma ka san zance. Hausa sun ce wata malam ba ta wuce ne. Wato wani kamfani ne suke su ɗauki ma'aikata. Wani mutum biyar kawai suke so su. Na yi ƙoƙarin in cika a wayata amma yaƙi saboda an mun portal ɗin yau. To shi nake ganin bari in je cafe kawai. Ya so sai in je in cika a can. Duk wani portal ma da yake buɗe na aiki yana so kawai a cikin mishi. Na san me yake so ka ci. Kana so ka ce iska na wahalar da mai kayan kara ko?
Kamar ka shiga zuciyata. Amma still ina maka fatan alkhairi.
Abokina, na gode da wannan addu'a taka.
Kai dai baka gajiya da abubuwan nan. Kullum sai ka yi abin applying wannan abun kuma kana failing. Amma still baka fushi. Ba komai abokina, Allah ya baka sa'a.
Na gode.
Wannan karan.
Sanda aiki.
Yawa.
Ka ina so da Allah, na zo da applications ina ne da Allah, da Allah. Ina so duk wani focus da ka sani na aiki, komai yawan shi da Allah ina so a cika min shi.
Ba matsala, akwai portal da yawa na neman aiki.
Ok, da Allah ya ƙoƙari da Allah duka a cika min kowanne, komai yawan suna so da Allah a cika.
Za ka iya ɗan jira in na sallama wannan sai ka zo sai mu.
Zuciya tana ta duka, numfashi jiki yake buƙata. Wanda zai riƙon amana shi za a ba riƙon sarauta. Oh, Humaidat, Humaidat, oh, Humaidat, Humaidat, oh, Humaidat, Humaidat, oh, Humaidat, Humaidat, oh, Humaidat.
Mutum ma da girman shi ya riƙa abu kamar na 'yan yara. Shi mutum kullum ba zai yi hankali ba. Ya rinka wasu abubuwa kamar wani ɗan yaro. Ina rayuwa. Wannan irin abin.
Kan ki mun rashin kunya.
Don musamman
Ina zaune amma kina ƙananun maganganu ko? Inda a ce wannan ta san lokacin da aka yaƙin duniya. Ta san gwagwarmayar da muke yi da abokanan gaba, inda wallahi ba ki raina mun wayo ba. Na rantsi da Allah. Wallahi ba na son kina kuka wallahi, duk sai ki ɗaga mun hankali. Wai me ke faruwa? Dan Allah ki daina kukan nan, me yake son ki ci? A ni da abin da yake so ki faɗi kawai.
Kawai ka canza halinka.
In sake hali. Abin ma da za a yi yanzu. Ko ma kin ce ko ma na zaki halin nawa sai na siya miki ragadada. Allah dama akwai wani naira 300 da na gani a ƙasan fulanki. Katifa sai ya ɗauka je a
Ka sake ɗauka kuma? Ba za ka canza halin ba kenan.
Ai na canja. Na dawo mutumin gari.
Muna shirye ka.
Wallahi kuma da kuɗin sababbi na gansu wallahi.
Ka je ka nemi naka na ci ba ka ɗauki na mutane ba, wannan kuɗin ma na ajiya ne.
Ba na ki ba ne?
Ina ka canza hali kana kuma ɗauki ka ƙara ɗaukan kuma na mutane?
To in faɗi miki gaskiya? Tunda kin ce ni dama mutum ya zama mutumin kirki ko? Da gaskiya da yawan amana. Tunda dai an yi an ce a yi maganan gaskiya sai a yi shi ko?
Haka ne.
Yawa. Dama akwai wani kuɗi da ɗazun dan shigo ɗakin na gani sai na yi hub da shi, kin gane?
Ka saka ɗiba?
Eh.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ai gaskiya
Barin halinsa. Haka ne. Allah ya shirye ka.
To yanzu riƙe ɗan 2000 ne. In wannan sai a bar min shi saboda ladan faɗin gaskiya.
Ba na kuɗi na. Ai na ga ba nawa ba ne.
Ba naki ba ne?
Kawo mana.
Shikenan na zama mutumin kirki ko?
Allah ya shirye ka.
Na zama mutumin kirki.
Allah ka sake hali. Sai ka nemi sana'a.
Abokina, ban tambaye ka magana application ɗin nan ba na cafe.
Oh, ka gani ba? Na manta ma baka labarin abin da shi mai cafe ɗin ya ce mun ba. Wani shawara ya bani cewa ya kamata in buɗe ofis ɗin Guidance and Counseling.
Guidance and Counseling. Lallai mutumin nan yana da basira. Wai ko ka san na daɗe da irin wannan tunanin? Abokina, Allah ya baka baiwar iya warware matsala. Kaf abokanmu ba wani wanda zai zo da wata matsala da baka warware mai ita ba, negative ko positive. So, ina ganin wannan idea is the best. Ya kamata.
To, abokina, amma baka ganin wannan kamar ba butulci ba ne da kutse bisa neman da Allah subhanahu wataala ya min?
Ko kaɗan. Ka fi kowa sanin irin cikin halin matsi da kake ciki. Kuma wannan abu da kake gani tamkar sana'a ce. Ai sana'a ba wai dole sai ka ɗauki aikin ƙarfi diga ko wani abu ba. A'a, za ka iya amfani da ƙwaƙwalwarka ka nemi kuɗi. Akwai mutane da yawa wayanda suna da ƙwaƙwalwa amma wasu sukan yin amfani da ita ta hanyar da bata dace ba. To wannan ta hanya da ta dace ne muke cewa ka yi. Akwai mutane da yawa inda sun samu wayanda suke ba da shawara da kyau kamar ka, to ba su samu kansu a cikin halin da suke ciki yanzu ba. Na yi supporting wannan idea 100%.
Okay? Ta, shikenan abokina. Amma ina buƙatar nima in je in gwada kaina da kaina. Kuma kaina tambaya kuma in samu da kaina amsa domin neman mafita akan wannan al'amari.
Eh, yana da kyau. Ai aiki ne kake nema wa kanka, ba wai sai mun tsaya duk da karatun nan ko gwamnati bata ɗauka ba, za ka nemo wa kanka aiki.
Shikenan, ina ganin ya kamata ma in zo in shiga gidan nan. Na akwai dan wasu abubuwa da nake so in ɗan yi. Ka san lokaci baya jira.
To normal ne.
Ya Allah. So, sai dai na fito anjima.
Okay, kai Allah ba da sa'a.
Okay, thank you. Aha. Haji Adnan.
Ya.
Gaskiya na gamsu kuma na aminta da shawarar nan da ka bani.
Yauwa.
Yanzu haka ma na riga na gama shirye-shirye da kuma tsare-tsare yadda za mu tafi da lamarin akan buɗe ofisin nan. Domin yanzu haka har na tsaya na gama shirya da kuma tsara yadda za mu tafiyar da shi.
Gaskiya ne. Kai. A to in dai haka ne, ka san abin da za a yi? Zan yi wa wasu daga cikin abokanmu magana. Duk wanda yake da matsala sai ya zo a warware mai ita, amma fa sai ya biya.
Kai abokina, alhamdulillah, wannan shawarar taka mai kyau ce. Na gode, zan je in tsara tallace-tallace na wannan kamfanin namu. Domin in ba haka je ka sa shi a wall ɗinka.
Gaskiya kuwa. Ka san fa ina da pages da groups a Facebook sosai. Sannan kuma ina da friends, dan ni har friends ina ma sun cika. To zan sa mutane da yawa su yi mana sharing wannan tallan, sannan kuma za a sassa.
Ke?
Ka san yana da friends mata kuma su suke da mutane. To kowa zan bata ta je ta ɗaura mana, in ya so kafin ka ce me wannan sai ga abu ya fashe.
Kai abokina, wallahi abin nan fa in ya karɓi ko? Kai ko da ko zan je in yi, ko kwadago, kai kowane irin aikin wahala zan iya in je in yi domin in ga na biya kuɗi an sa tallar shi a gidajen rediyo da gidajen TV.
Allah!
Wallahi ne ke gaya maka abokina. Oh abokina, wa ganka a ofis.
Wane ne ganka a ofis?
Lokacin kuɗaɗe sun fara shigowa.
Kai baba, in dai fa abin nan ya kawo kuɗi, to alƙur'an aure zan yi.
A haba da Allah. Daga samun kuɗi kuma sai aure?
Uku zan fara.
A da Allah ka bari mana.
To ai maganin su kenan.
Haba da Allah.
Hai. Malam, yanzu duk wayannan applications din kai ka rubuta, kake bi lungu da sako kana distributing.
Ƙwarai kuwa. Wallahi abokina.
Rage?
Ka san neman aiki a ƙasan sai dole sai da aka. Sai ka rubuta applications ka kai can, ka kai can, ka kai can. Domin in ka zauna gida fa, ba wani wanda zai zo ya ce maka wai ga leta ta samun aiki. Babu, dole sai ka tashi.
Gaskiya. Kai. Wato dai samun aiki a ƙasar nan waɗan talaka ya zama tashin hankali.
Aƙalla fa na rubuta applications kusan sama da 50. Na raba government schools, na kai private schools, amma in gaya maka ko ƙwara ɗaya admission ban samu ba. Scholarship guda ɗaya na taɓa samu wata makaranta a abroad. Da duba ga ina nake ma kuɗin ticket da zan siya, ina zan samu kuɗin ticket da zan siya in je abroad. Ba don haka ba da yanzu fa ina can fa. Wallahi da yanzu ina waje.
Kai. Wato in dai mutum ya tashi ya ga gidansu baget, sai dai ya ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Gaskiya kam talaka a wannan ƙasa sai dai kawai addu'a dai. Allah kawai shine gatan mu fa.
To Allah ba mu sa'a, Allah ya taimake mu akan dukkan abubuwan da muke.
Wallahi. Ina yi. Lala na zo na so in ga shugaban makarantar ne.
Shugaban makaranta kuma?
Eh.
Shi kenan, bari magana
Okay.
Ya cika jira shi yana zuwa.
Okay, in jira shi? Shikenan, na gode. Bari in jira.
Amma
Malam da kuma yana.
Ni ne fa wanda ya zo ya ce na so ya ga shugaban makaranta. Ka ce ya ce in jira shi.
Dama kai ana manta ma. An bara mai magana.
Dan Allah ka taimake ni ka gaya mashi ina jiran shi da Allah.
Ya cika dai haƙuri gobe ka dawo dan yanzu yana kan wani aiki.
Sai gobe kuma. Ya salam. Hai. Shikenan, na gode. Sai an jima.
Kai malam Kabiru.
Ya haƙuri da Allah, na zo na tsina ban maka magana ba.
Ba kuma ya da alama ka sha rana.
Ka bari kawai. Ga rana ga yunwa ina ji. Da duk zaman jiran da na yi, da makarantar na ya ce in jira shi, na zama na zauna na jira shi, na jira shi. Amma daga ƙarshe cewa yayi ba zai samu ganina ba, sai dai in tafi kawai.
Subhanallah. To
yanzu dole gobe sai na koma.
Ba damuwa. Komai lokaci ne, sai dai a ci gaba da addu'a. Kai. Wato lallai jajircewa da naci ita ce turba ta kan hanyar nasara.
Gaskiya ne abokina. Ka san Hausawa na cewa kowa ya ci zomo ya ci gudu. Akwai kuma masu hikimar magana suna cewa mutane da yawa sukan zo ƙwanƙwasa ƙofa ta nasara, sai ana dab da za a buɗe masu ƙofar sai ga sun bar sun tafi. Shi yasa haga na dage na jajirce wajen ganin cewa burina ya cika, ba zan taɓa yin ƙasa a gwiwa ba.
Gaskiya ne abokina. Na taya ka murna don gaskiya samun aiki a ƙasar nan ba ƙaramin bala'i ba ne. Congratulations.
Abokina, ban san irin farin cikin da nake ciki ba. Allah subhanahu wataala shi kaɗai ya san irin murna da farin cikin da nake ciki da samu wannan aiki nawa.
Gaskiya na taya ka murna, ni kaina ina cikin farin ciki.
Na gode fa. Na gode.
Ina matuƙar farin ciki.
Sai mun jakana. Ka sake min jakana.
Ba inda zaki je, tunda na ce miki ba inda zaki
Wallahi sai na fita, sai na je.
Ai ko baki saki fita ba.
Ka san dole in fita.
Ke ba ki zaunawa ba ki in dinga kallon ki kuma ki girka min abinci.
Ai ko ba zan zauna ba. Ba zan zauna ba, dole in fita. Ni gaskiya mun jakana Allah rana gashi ina sauri zan fita. Da ka sai mun jaka.
Ban da ko sisi na aure ki? Me yasa ki aure ni kin san ban da ko sisi?
To wai san da ka samu kuɗi ni suke mun. Ka fasa in ka dinga
Kai ki ba ki kunya fa. Allah zan zabga miki gwari.
To zabga mana. Ka san kalan zabga sanda ba ni ba, kai ka sani. Sake mun.
Allah wallahi sai in jaka miki kai.
Jaka. Ya ka fasa? Da ka sake mun.
Zuwa dai. Zuwa kuma ki kira na waya. Eh? Alo Hajiya, ina kwana? Lafiya lau. Eh wallahi muna gida. Eh muna tare da ita, ita ma tana gida. Eh to ba matsala, dan wake ko? To insha Allah za ta dafa. Eh dama tana da ragowar yajin daddawa. Yawwa to. Yawa. Ina yi kika yanzu dole ki zauna ba ki da ruwa. Hajiya yanzu ta kiran ta ce tana hanya. Kuma ta ce ki girka mata dan wake, ki barbaɗe shi da yajin daddawa.
Ba zan zauna in tsafa mata katuwa abinci ba da ranan nan baka da ko sisi.
Hajiya ta waye katuwa?
Eh katuwa fa.
Ka
katuwa. Saboda ba abin da ai kai shi ta shafa na ba da ajiya. Ta zama dole ka zauna ka dafa mata abinci ba abin da ya dame ni da wata hajiya ko ba hajiya ba kaga tafiya na ko ka sani.
Matsalar aure irin mata masu kyau ke. Ina tunanin in ka sake su ma su fita su je su auri wani. Wallahi muna nan da ke. Mu rayu tare mu mutu tare. Ko dai mun yi rayuwa a aljanna. Don ubangi.
Ajali.
Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali.
Ajali ba sauƙi in yar tsaka loko cikin ɗaki.
Kuma ai masoya ne masu matsanci
To kar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron.
Hakom na tabbata takobin da ka sa ba zai taɓa fita daga zan ba.
Na san burin kaza takalminta, to an zo gaɓar gurin, takalminta zai bar kafar ta zomo.
Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushin giwa.
Zan bi ki kamar yadda kare yake bin mai shi.
Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai, ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa?
A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan Tanko?
Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi.
Ba riba, sai dai asara.
Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari.
Ai abin da ina ido ɗaya ya hanka, in mai iya biya hanke sa ya sha bambam.
To nan mu gidan malamai ne.
Kai Salim, ina wannan wautaccen ɗin neman yake?
Ya tafi koyo sallama.
Kai ka manta cewa a gaban sarki ɗan Tanko kake?
Ban da lokacin da zan iya baku lokaci.
Kamal, ina jin faɗuwar gaba don Allah kamar wani abu zai faru.
Tabbas wani abu zai faru yanzu yanzu nan.
Ina so ka sani, tuni ma abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga.
Kai da wannan mummunan kaddara. Tabbas maganar ɗan Tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ki. Ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kar ki sake ki faɗa a gida Aisha. Taimake.
Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan wautaccen Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe.
Ya mata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ku taimaka. Ka ku bari kowa, ku bari kowa ya ji a wannan ƙauyen.
So ajali.